أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wani lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙon sai karɓi kyawawan ayyukanmu. Kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya. Ta da in muka yi ma tambaya, in baka sani ba ka ce baka sani ba, sai mu je gaba.
Hello?
Eh, na ce da Allah idan muka yi ma tambaya, in baka sani ba ka ce baka sani ba, kada mu tsaya gaddama, sai mu je gaba. Wace ɗariƙan manzon Allah ya bayar?
To da Allah kafin baka amsa za ka yadda da abin da zan faɗa maka.
Kaga ina ganin zan iya sauke ka da Allah. Kana ji, in baka sani ba ka ce baka sani ba.
Zan baka amsa. Da farko ɗariƙa na zuwa shi malaman mu, abin da in ka ji sun yi wannan magana, mu mun san abin da suke nufi, ko ba haka ba?
To me suke nufi?
Mu abin da suke nufi, saboda mun san menene ɗariƙa.
Na'am. A'a.
Ai a ɗauko ɗariƙan a warware ta anan. Menene ɗariƙa? Ɗariƙa ita ce salatin Annabi, hailala, zikiri da istighfari. Su ne abin da muka sani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da wa'innan abubuwan.
Wato Wato kai ma ka yadda manzon Allah ya ba da ɗariƙa ga wannan sahabin da Prof ai ya ce ko?
Kana jina? Ai ba ɗari, menene ɗariƙa mu a wurin mu duk abin da muka ce ɗariƙa, kamar abu ne a kulle.
A'a, ni fa tambaya kawai ne ma fa. Ni tambaya ne ma, ka yadda manzon Allah?
Kamar abu ne a kulle, sai a ce to a ɗauko shi, menene a ciki?
Na yadda fa. Kai, inna lillahi wa inna, na ce ma na yadda, ka ji na ce ma ba haka ba ce?
Eh, ni na yadda, na yadda.
Ai ni ma na ce ai shine na ce wato kana so da ka ce wannan istighfarin da salatin annabin da hailala shi manzon Allah ya ba wancan sahabin ko?
Na yadda, Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ko ba annabi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu istighfari ba? Shi ya koyar da mu kuma shi ya bashi.
To shi ke Yawa, to shi ya bashi ko?
Wannan magana, wai wannan magana gaskiya ne.
To shi kenan, yanzu da Allah zan tambaye ka, idan manzo Allah sallama ya riga ya bayar a lokacinsa, da Allah muna da buƙatar wani ya ƙara zuwa ya bamu, ko bayarwar manzon Allah ta wadace mu?
Ina jin ka. To yanzu kafin zuwa
A'a, kawai ka ban amsa da Allah, ka ban amsa da Allah kawai.
To kana nufin wannan da ya zo bai da kyau kenan?
Ba wai ina nufi ba fa, kawai ni abin da na ce ma, ka yadda ka ce manzon Allah ya bayar, duk da cewa fa manzon Allah ba wai istighfari ya ba wa wancan sahabin ba fa da prof ya janyo fa, ba fa shi bane ba fa, amma duk na sallama ma.
Me ya ce ya bashi?
Eh, a'a, duk na sallama ma shine ai nace to in manzon Allah ya riga ya bayar, shin bayarwan manzon Allah ta ishe mu, ko muna da buƙatar sai Shehu Tijjani ya zo ya ƙara bamu?
To amma ka yadda akwai mujaddadi a musulunci?
Ni fa kana ji, duk na wannan fa anan fa, ni dai kawai abin da nace ma kenan.
Ai yanzu maganan da kake yi kana so ka zirma ni ne in fada, wato in yadda da abin da ka san abin da nake so ka gane a karmakalla shi fa ita fa duniyar nan kai da akwai abin da ka fahimta yanzu nan ni yanzu wannan fahimta na ne.
Ni fa kana ji, ban ce ma fahimta ta ba ko me, kawai abin da nace ma, bayarwan manzon Allah ya wadace mu, ko muna da buƙatar ta Shehu Tijjani kuma nan gaba?
Bayarwan manzon Allah ya wadace mu, amma muna da buƙatar ai ta mujaddadi, saboda ai akwai mujaddadi ko babu mujaddadi a musulunci?
Ok, Shehu Tijjani tajdidi yayi kenan.
To kana nufin abin da ba ba cikin musulunci bane?
A'a, kawai tambayar ka ne fa. Shehu Tijjani tajdidi yayi? Eh, tajdidi yayi.
Tajdidi yayi mana, tunda ai la ilaha illallah wanda muke yi ai akwai ta a musulunci.
To assalamu alaikum.
Har istighfarin da muke yi akwai shi a musulunci.
Assalamu alaikum.
Kuma Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Da Allah, kafin a haifi Shehu Tijjani, Shekara 1150 ba a samu wanda ya tajdidin ba sai da ya zo.
To in akwai wanda ya tajdidi.
A'a, kawai ka ce ba a samu ba ko an samu.
An samu mana da yawan su kuwa.
Wane ne to?
Kuwa.
Mu fara daga zamanin sahabbai. Kawo mu je wanda ya tajdidin daga zamanin sahabbai ɗaya.
Ni maganar da nake so mu yi.
A'a, kawo daga zamanin sahabbai muna ji ka ce akwai wanda ya tajdidi. To mu fara daga zamanin sahabbai, kawo shi. Babu kenan. Babu kenan, babu kenan, shikenan mu dai ba zamanin sahabbai, tabi'ai fa, kawo shi ma wanda ya tajdidin. Shi ma babu.
Wanda ya tajdidi shi
Tabi'u tabi'ina kawo. Kawo tabi'u tabi'ina, kawo wanda ya tajdidin.
Ban ci ma babu ba, amma ni abin da nake so ka sani Abin da Shehu Tijjani
shi ma babu. Kana ji, bayan tabi'u tabi'ina a zamanin da ya ƙara zuwa atba'u tabi'ina, shi ma kawo wanda ya tajdidin.
Yanzu ni ba wannan
Shi ma babu. Su Imamu Malik sun yi tajdidi ko su ba sa yin ai zikiri ne?
To su ba sa istighfarin ne?
A'a, shine ai nace ma sun yi tajdidin ko wani ne ya musu tajdidin. In su ne suka yi wa kansu tajdidi, ka mana inda suka yi. In wani ne ya musu, kawo mana wanda su kawo mana shi wanda ya yi musu din.
To yanzu misali
Imamu Shafi'i ya yi tajdidi ko shi ma yi masa akai?
To ku da kuke kiran kanku
Shi ma babu. Kana ji, Imamu Ahmad tajdidi yayi. Kaga da Allah ina ganin kana ji, ka ji tsoron Allah, baka da amsa a nan, sai mu koma zuwa ga tambaya ta bi da za mu wa prof. Kana ji, cikin abin da muke zargin prof, tunda nan baka da amsa mun gama nan. Prof ya ce ai bayarwa shi ake nufi da bai'a, kuma sai muka duba muka ga ya saba da abin da yake cikin littattafanku. Su a cikin littattafanku izini suke cewa, ka kama mana inda suka ce bai'a ake yi. Izini suke cewa, ka kama mana inda aka ce bai'a ake yi. Mu dai muna da wajen da aka ce izini, san ba a ce bai'a ba. Prof shi ya ce bai'a. Mu izini muka sani.
Menene ɗariƙar Tijjaniya?
A'a, ai yanzu ai mun gama nan da Allah dan uwa, muna tuhuma prof ne, ka zo ka kare shi.
Sai mu zo mu magana.
A'a, mun wuce nan, mun wuce nan fa. Eh, mun wuce nan da Allah. Tunda dai ka kasa ka wanda ya tajdidi a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai da zamanin tabi'u tabi'ina da su Imamu Malik, duk ba wanda ya musu tajdidi. Duk ba su la ilaha illallah ba, ba su istighfar ba, sai da aka haifi Shehu Tijjani shi ya zo yi wa al'umma tajdidi. Turka shi.
Shi Shehu Tijjani da ya zo da wannan da ya abin da ya faɗa ba musulunci ba ne?
A ni fa ban kaga ni dai ban wannan ba fa. Eh, mu bayan manzon Allah ta wadace mu, ban mu da buƙatar tajdidin Shehu Tijjani. Kai sai ka je kai ta buƙatar ta, kamar yadda su Imamu Malik ba su buƙaci tajdidin Shehu Tijjani ba, mu ma ba mu da buƙata. Su Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal, su Imamu Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Abu Dauda, su Imamun Nasa'i, duk ba su buƙaci tajdidin wani ƙato ba. Idan haka mu ma ba mu da buƙatar sa.
To amma mu muna da buƙata.
Eh, to shikenan, sai ku je ku ta yi.
Yawa. Gaskiya ne, kuma ka gani yanzu ka ki tsayawa in warware menene ɗariƙan saboda kowa ya san menene, amma an bar shi a kunshe.
A ai ka san wani abu, ai na yadda da wannan ba ka faɗi ba kace istighfari ne da salatin annabi, ai ban ma ja ba.
Eh.
Ai yanzu ai mun wuce nan ai. Eh, mun wuce nan.
Kuma wanda isa ya ce wannan ba musulunci ba ne.
Menene?
Na ce ba wanda ya isa ya ce wannan ba musulunci ba ne. Istighfari, hailala da salatin annabi.
Irin wanda manzon Allah ai ya bayar, ko na irin Shehu Tijjani, ko na irin na su Shehu Tijjani?
Wanne ne Shehu Tijjani ya bayar, wanne ne manzon Allah ya ba da?
Eh, bayani za ka yi ko ni in fare ma bayani dangane da wanda manzon Allah ya bayar na safe, yanda manzon Allah yake nasa, kai ma sai ka faɗi yanda Shehu Tijjani yake nasa, sai kai bayanin haka manzon Allah ya ce ayi, ko ka fara ɗaukan naka. Ni kaga anawa, ni kaga anawa a safiya manzon Allah yana zikiri. Manzon Allah sallama yakan yi ayatul kursi.
Yakan yi falaki da nasu da qul huwallahu duk a cikin hadisai. Imam Abu Dauda ya fitar da wannan hadisin. Sa'annan yakan yi istighfari kafa 100, ya zo a cikin hadisi ruwayan Muslim. Sa'annan manzon Allah sallama yakan yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lawul mulku wa lawul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Har ya ce ma duk wanda yayi wannan kafa 100, babu wani wanda zai zo da abin da ya zo da shi, sai dai wanda ya fiye da wannan. Hakan nan za a bashi lada kamar ya ‘yanta bayi guda 10, za a ɗaukaka darajarsa, za a shafe masa kusakuransa. Sa'an nan akwai sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, har dai zuwa ƙarshe. Manzo Allah ya ce duk wanda yi wannan da safe kafin yammaci in ya mutu dan aljanna ne. To da Allah ka ɗau na Shehu Tijjani duk kai mun bayanin nan inda suka zo a cikin hadisi kai ma.
Yanzu su kana nufin?
A'a, ni kawai kana ji, ni ban ce ina nufi ba. Ka ɗauka yanda na ɗauka ka yi bayanin su da Allah kawai, abin da muka nema kenan.
Ai ba maganan ɗauka yanda muka
A to ina ganin gaskiya ɗan uwa dai ina kallon zan bakka da Allah, ka zo ka ɓata mana lokaci ne.
sannan kuma mu ma
Ka zo ka ɓata mana lokaci ne, kai ba iya kare shi za ka yi ba, ka zo. Duk ka ɓata mana lokaci. Ana ta haska ma, ana baka dama ka yi bayani, ka tsaya. Assalamu alaikum, da wa muke magana? Ni ne na soke wancan.
Ok, assalamu alaikum salam mala.
Na'am. An wani lafiya, ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar Abdullahi daga Lagos.
To Malam Abubakar Abdullahi, muna jin ka.
Malam Alkanawi.
Na'am.
Abin ne na ga kamar ya zama kamar hanyar da aka bi ne hanya ce da ba za ta bulle ba, misali za ta zo da jayayya ne kawai.
Eh, gaskiya ni ma na ga haka, saboda in muka tambaye shi baya ba da amsa. Sai ya tsaya yana ta kame kame.
To shi ne na gama da duk wannan ba da a fito mana da ne sababbin wasu abubuwan da za a samu magana ta ilimi a yi ta. Amma wannan wallahi duk wanda zai zo ma jayayya na yi. Ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ya faɗa, ƙarshe ba za a samu ɗaya ilimi ba.
Eh, amma kana ji ai idan aka bar su haka akwai masu hankali suna ganewa. Eh, kaga musamman nan yanda ai ya kasa kawo wanda ya tajdidi har sai da Shehu Tijjani ya zo shi wa al'umma tajdidi. To kaga duk mai hankali ya san addini wanda ba a same shi a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i har sai da Shehu Tijjani ya zo ya tajdidi. To ai duk mai hankali ya san ba abin ɗauka ba ne. Su Imamu Malik, su Shafi'i, su Imamu Abi Hanifa, duk su Imamu Ahmad, duk ba a musu tajdidi ba. Iyaka bayarwar manzon Allah suka yi amfani da shi. Kaga duk mai hankali ai zai gane addinin bata ne.
Allah ya Allah ya
Amin, amin, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin zan bar shi a nan na tashi. Shi yasa da Prof Ibrahim Makari ba a samu wanda ya zo ya ƙwace ka ba, zan ɗan yi waiwaye a dan tafiya. Daga cikin abubuwan da na zargi Prof ko na kama Prof Ibrahim Makari cikin wannan batu nasa na tambaya da aka yi masa kan ɗariƙa, ai ba ƙungiya ba ce, amma yaya ake bayarwa? Sai ce manzon Allah ne ya fara bayarwa. To sai.